Bayanin Malam Murtala Asad, mu nema addu'a daidanka Allah shi karɓa, kurakuranka Allah shi yahe ma. Yace matsalar tsaron Najeriya ba ta da madogari illa a koma ga Allah. To, an dogara ga kowa bai yi ba. Ta bakin wata tsohuwa ta ce, shin ku ba ku da hankali? Kun tewa ga asibiti, kun tewa ga asibiti, abu bai ja ba sai ga ba koma ga Allah haka nan. A galibu. To shi ne Malam Murtala Asad ya ce maganin wannan matsala Allah kawai. Shi kuma Allah kaya ne yana dama yana iyawa. Shi ya ce wa man yatawakkal ala Allah.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah wa hasbu, wanda duk ya dora dogara ga Allah, Allah ya isa mai. Don haka ya al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kun dai dogara ga duk wanda za ku dora gara gare. Babu wanda kun ga dora gare ƙasa ga irin Buhari, Janar Buhari, kuma ya taya taya baku. Yanzu daɗa kuma ga wanga a dogara. Eh? To yan kun koma ga Tinubu, shi ma dai kun fara ɓaci ne. To yanzu ga wa za ku koma? Ba yiwa musulmi ya zauna kai ba ka da aiki tun lokacin Aleru ka ɓaci uban Aleru. Buƙatar ka bata biya ba, kana cikin talaucinka da ciyarka. Aleru ya baka wuri. Ɗakin gare hau ka ɓaɓɓaci uwaye ne. Kana nan cikin talaucinka da ciyarka, Allah bai hishe ka ba. Atiku Bagudu ya hau, ka ɓaɓɓaci uwaye ne, kana nan cikin talaucinka da ciyarka baka yi ta ba. Sannan yanzu ga wanga Ƙauran Gwandu ya hau. Shi an ce Atiku Bagudu ga laihi ne, shi ko Ƙauran Gwandu an ce ga laihi ne, an ɓaɓɓace su. To yanzu kai lokaci bai baka koma ga Allah, to da ka gane ba su ka yi ba. Eh? Alam ya'ani.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبكم وكثير منهم فاسقون.
Shin yanzu lokaci bai ga masu imani ba zukatan su ji tsoron Allah haka nan? Duk da tambilin da za ku yi kun yi, duk hauragiyar da za ku yi kun yi, duk ɓace-ɓacen da za ku yi kun yi, duk daddar da za ku yi kun yi, duk sharri da manahicin da za ku yi ya kun yi, kuma ana nan cikin tsiya da talauci. Ka duba duk masu ɓace-ɓacen nan tun tsohi har yanzu wajen abin ƙwarai. Saboda zunubin da ka ɗauka ko gwamnati ta ci ba a yi ma, Allah bai bari a yi ma, ba wai layan wani na ba. Saboda zunubi ya yi ma, ka ɓaci kowa, ka ci mutuncin kowa, ka ci zarafin kowa, wallahi sai Allah shi hana a yi ma. Ka ƙulla ma kowa sharri da minahici, ka yi kowa ɗaukar zunubi, ka yi kowa rashin samun komi. Zunubin da bai da roma miya unwani ne. Ai ko da mutum ƙin Allah zai yi shi mai romuwa, ba mara romuwa ba. To zunubi akwai mai romuwa, akwai mara romuwa jama'a. Yanzu wanda ya kama kazan mutane, ɓarawo na ya yanke, ya gashi, ya canye, bai more ba. Ba sai dai lahira dole za a yi, ai ba ya dai ɗanɗana. To zunubin ɓace-ɓace da cin zarafi menene fa'ida shi? Akwai romuwa gare shi? Ba yi da romuwa. Don haka ya al'umma Annabi, hankalinku ya dawo ga Allah. Wa qala aidan, ya ce, ta'alluqul qalbi bi ghairillah, ratayuwar zuciya ga wani Allah, wasu galibi da shagalta da shi, wa rukuni ilai da dogara gare, ukufun minhu ala tamathil, bauta gunki na. Ka ji hadarin. Wala duk wanda ka dogara gare ba Allah ba, baka da bambanci da mai bautar gunki.
Akwai matsala ko babu matsaloli? Kai shi na za muka yan uwanmu nasiha, suna ganin lahimu, suna cewa suka. Ni abin da ka so ga mutum, in dai yana da tsoron Allah, ya san Allah kuma don Allah ya kai, in an zo da magana an ka ce abu ba daidai na ba, wada malaman suna kai tsaya suka yi su binciki matsalar nan su ga wadda take, ba mutum abuka ya kai shi ta hauragiya ba. Ka zo wurin wa'azi matsayinka malamin sunna, yaban da kawa wasu malamai ba kawa Allah shi wurin wa'azin nan ba. To wa babba kenan gare ka? Ɗaɗin da kawwa wasu malamai ba kawa Allah shi haka ba. Ɗaɗin da kawwa wasu malamai ba kawa manzon Allah shi ba. Yabo da kawa wasu malamai ba kawa Allah shi ba, kawa manzon Allah shi ba. Wa a cikin zuciyarka? Ai ko Annabi Ibrahima da Annabi Nuhu alaihi salam da sauran duk annabawa, abin da suke cewa rabbi gifirli wali walidayya, sai sun sa kansu gaba sannan uwaye. Amma wai fara ambata Allah a gaba, sannan shi, sannan uwaye ne. Ku kun ga zo kun ka barkata abu, kun ka lalata abu, kun ka zo da tsarin da ba wani malamin sunna gaba gare ku wanda ya rige ku, wallahi babu shi. Kuna kun ka zo da abinku saboda mi biyan wata buƙata da wata siyasa. To bari in gaya muku, wala duk inda mutum ba gaskiya ta bi ba, ba karatu ya bi ba, siyasa ce ta kare. Wallahi malam, Allah ya samu gane. Kukan Kurciya, jawabi na ga mai hankali. Malam yake cewa allati qamat, wadda ta tsaye bi kalbi ga zuciya ta yi, wa huwa nadhirul ukufu ala tamathil, shine tamka akan lizimta bauta akan gumaka. Walihadha kana al mushrik, don haka mushriki yadan ubad al asnam, mai bautar gumki, bil ukufi, da liƙewa da lizinta, bi qulubihim, ga zukatansu, wa himamihim, da himmominsu, wa iradatihim, da manhohinsu, ala tamathilihim, akan gumakansu. Shi na kaga wai ya laƙe, wai ala dole su ba su bari, don wai na cewa abin da yasa suka yi saboda ba su ƙauna a ce haka nan. A'a, shari'a ga wadda tabbaka. Muqaddama ahli sunna tana nan rubuce cikin malaman littafan malaman sunna. Duk wani malamin sunna kun saba mai wurin muqaddama. Ba wani malamin sunna wanda ya zo da muqaddama da kuke yi, babu shi. Kuma babu wani littafi na ahli sunna mai muqaddama da kuke yi. Muqaddama ku ta saba ma ta manzon Allah, kuma ta saba ma ta sauran malaman sunna. Fa idza kana fil qalbi tamathil, in ya zan cikin zuciya akwai bautar gumki, qad mallaktu, ta mallakai, wasta abadatuhu, ta bautar da shi, bai haisu ya kuna akifan alaiha, wanda ya laƙe mata kullun kullun, abin ya zan sharadi, kwatahu sai yayi kwato sai ya irin wannan muqaddama, wanda ya zan malan ya zan bi Allah, Allah bai izini akan haka ba. Fa huwa nadhirul uquf al asnam alaiha, shine tamkad watan lizimta bautar gunki kanta. ولهذا سمى النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله, don haka annabi ya ce ta'asa abdud dinar. Kaga akwai wanda Allah ne nera Allah kai na ƙwaranwa wasan na ƙwarai, mu wallahi ko ba mu kuɗi shi an namu bawan kuɗi kenan. In an bashi ya yaba, in ba a bashi ba ya ƙire. Annabi ya yi riga ya ta kowa an santa. Akwai riga guntayen mutane, akwai ta dogayen mutane, kowa ai mai uniform an ɗonka mai. Annabi ya ba da siffa ta yi, da ganinka da uniform na manzon Allah an sani, da ganinka da uniform ɗin shaiɗan an sani. Wada alaihi, ya yi addu'a gare bi ta'asi wan nakas. Annabi ya ce bawan kuɗi ya halaka, Bawan rangama ya halaka, bawan tuwayi ya halaka. In an bashi ya yi na'am ya yadda, in ba a bashi ba shi hushi ya ɗora ka tobara. Saboda Allah, siffa ga akwai cikin mutanenmu ko babu? To wagga siffa ba wai 'yan siyasa, ka san babban musiba sai ta shigo cikin malaman ahlus sunna. Yanzu malamin da an ka tura an kai Boston ɗin shi wurin wa'azi, sai ya ce baiwa uban kowa wahalar banza, shi bai zuwa. Wallahi sai ya ji alan. Da Allah wa ya kawo wa'azi? Allah ya kawa, kai ne ya kawa. Bawan kanshi ne, bawan kuɗi ne kawai. Alaramma da an ga ce, alarama ce, to da Allah ka ta yi kawawa ni jan Qur'ani, ya ce shi uban kowa bai wa wahalar banza. Har yanzu yana na ahli sunna. Muna da ahli sunna guda wanda adda ga siffa. Sahabban annabi da sun ka kawo addini ƙasar ga yankunan Afirka, Ifriqiya, nawa an ka ba su? Da annabi ya ce ballighu anni walau aya, ya ce wal yuballigh shahidu minkum al-ghaiba. Da Allah ya ce badakki bil qur'ani man yakhafu wa'id. Ina tambaye ku, nawa manzon Allah ya ba sahabbai sun ka kai wa wani wuri? Eh, abinda illa sharaɗin baka zuwa sai an biya ka, shi ya illa. Wallahi duk malamin da aka ƙasar ga bai iya kare ga musiba da hujja ba kai kare ta. Ni ban zuwa da'awa sai an biya ni, ya saba ma tsarin Allah cikin Qur'ani, ya saba ma tsarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ya saba ma tsarin sahabban manzon Allah, ya saba ma tsarin malaman ahlus sunna gaba ɗaya ɗinsu. Wannan musiba ce ta shigo ta wannan lokaci namu, na wannan ƙarni namu, domin ko da mun ka tashi mu shiga mun ga ana wa'azi ko ba yi. Sannan farkon izala ba mu da wannan musiba. Shi na za waɗanga yara 'yan cika bani, 'yan cika bani suka yi yawa, suka lalata al'amura, ba Allah gaba gare su, su dai kawai a basu, in an basu suna yi. Kaga mutum ya ce malamin sunna na, babu inda yake karantawa saboda Allah, babu. Duk inda yake karanta su sai an biya shi. In masallaci an ka buɗe an ka sa karatu darasi, in dai ba a baya kuɗi karatun mutuwa zai, amma ana ba shi kuɗi yana yi. Abin da nace ma sharaɗi, sa sharaɗi sai an yi, shine babban matsala. Sai wani jahilin ɗan izalar Jos sai ya ce, to ai kai kana karanta suwa kuma ana biyan ka. Ka gane ko likin? To yanzu wanga don Allah miya unwanin shiga ta izala? Kai kana jahili ba kai karatu ba, miya unwanin shiga ka izala? Suna iji bid'a ka tsaye da suna, to ai babban bid'a ita jahilci. To miya unwanin ka kai yanzu ba ko dan izala ake ba, kai dan hauragiya ne fa. Saboda duba duk bid'a da zaka ijewa duniya babu kamar ka ije makanka jahilci, don shi babbar bid'a jahilci. To baka ije ta ba. Yanzu da kaya karatu baka wannan magana. Akwai bambanci tsakanin tara al'umma a yara a karantas da a tura ka wurin da'awa. Annabi da ya tuka, Allah ya shirya da mu. Yanzu kuna bin gaba ku yan malikiya ne, to aikata ka dibi fiqh malikiya mi afata wasu kawai ga matsala ba. Karanci Fara'idul Jalila ta Abdullahi Gwandu, za a ga bambancin su. To amma tunda kana izala da jahilci, wa ka hana ka halaka? Na rance da Allah, kowa ka addini da jahilci ƙarshe ne halaka. Ai sha dalili irin kuna jahilan ɗaya cikin social media, ka ta sare-sare, ka ta hauragiya, sai da baya mu da dawo ya ce da Allah a yahi mai ya yi kure. Allah shi yahi mana baki ɗaya. Ya ahli sunna, idan za kana da awati don Allah, kaka te don nera. In Allah ya ci shi ka an baka, alhamdulillah. Ka yi don Allah, na yi don Allah. An yi na annabi Musa da dattijo da ya sama Madayana.
Ya ce ka taimaka ma ɗiyana don Allah, ni ko na baka abinci don Allah. Amma sharaɗi cewa sharaɗi na, duba cewa sharaɗi na baka zuwa wa'azi da awa ka hidda mutane daga kafirci da bid'a sai an biya ka, sharaɗi na aikin ga wannan ya saba ma Qur'ani, ya saba ma hadisi. Amma cintuwa cikin da'awa ya halatta. Ka je ka binciki littafan sunna, zaka ga bayanin da malamai suka yi. Ko shi in kana da hali ka yi abinka don Allah. Don yanzu ga da'awa da naka yi, duk shiga babu wanda ɗo nauyinta, duk shi kai babu wanda ɗo nauyinta, kuma duk shi ya ga babu wanda ɗo nauyinta. Duk da'awar da naka yi a duniya ba wanda a ɗauke da ita in ba Allah ba. Kuma kaga an ce ga wata ina da'awa su 40 da nawa? Su 46. To ya kuskure wurin lissafi, don ni wallahi yan ba gare ban kusan kono na kai ba, wala ban.